Tambaya zai yi ba, ko gare ne ya sani ne.
Ka faɗa da kyau ba ka zo ka hannun kai na don namu. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba kuma kamar yadda aka sani. Na fito daga gidan dai murya ta tashi saboda na yi ihu. An bugi soro, an bugi jamawa, an bugi kudawa. Dole ka haƙuri.
A'a, hankulin mi zai ni aka buga ba, ni aka buga ba.
Na taɓa jamawa, na taɓa gurin haka saboda ina tare da Horo Sarkin Dambe. Masu kallon mu, kamar yadda aka sani, sana Abubakar Adam Funtuwa, kuma za mu taɓa irin ɓanna ɗaya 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 da Horo ya har zuwa illa mashi akai har lokaci ya cika, saboda duk lokacin da ya irga wasu dubannan kisoshi da yi, kowa da ke da labarin Horo, in baka taɓa ganin Horo ba, yau gashi. Kuma shi ne sarkin dambe. Ban san fitoci da ya riƙe ba, shi zai gaya mana. Zai fara ne da gaida yan kallon shi, ka fara gaida masoya.
To, salamu alaikum masoya na al'ummar Najeriya da lawaje da laciki da lawaje. Na gaida kowa, na ma kowa fata alheri.
Yawa. Cikakken sunanka da kuma ina ka buga
Ni yanzu kuna tare da Ashiru Horo, sarkin dambe wani an ga sani. Tun asali, tun tale-tale.
Sarki na da ko har yanzu?
Kai, ai ba ta zama to suna. A to in adawa yake yan sani garin mu guda wato yake wato a nake. A to in kana adawa to.
To ai na so in ko bayani ka dire shi, sarki na agogo, sarki na nan daram.
Ai wannan sarki ne har gobe daram dandam, sarki sai iya mutu sannan a zo a ce ga wani sarki.
Ashiru Horo, me kake tunawa da an fara maganar sarautar dambe? Ana maganar sarautar dambe, me kake fara tunawa da kada an ce wani sarki ne, me ke fara zuwa zuciyarka?
To wallahi abin da ke zuciya na, zan tuna yaƙin da na yi, wallahi bai ma yi su ba, ko kwatan kwatan bai kai su ba. Sai abun ya bata mai rai, sai ce to bari in kamo shi in sa shi aljuyan kulle, sai in sa In ga yadda sarauta zai motsa.
Kaga sarautar.
To da nan sarki yadda ya bayyana maraba, kaga wani sarki ya yi motsi.
Ba wani sarauta.
Ya mutum ya yi motsi, to jarkaniya wato mai tabako jarkaniya.
Kun buga dambe a da, damben da kuka yi a da dambe ne waɗanda ake ganin cewa bayan neman kuɗin akwai kuma neman suna na gwaninta da ake yi, wanda ya bambanta dambe na yanzu. Idan aka auna a wancan lokacin, me ƙalubalen dambe na wancan lokacin, wani irin matsaloli kuka fuskanta wanda za a iya cewa na yanzu banza suke ci?
To ƙalubale ka gare na ɗaya, asiri za ka nema, sai ka nemi asiri, sai ka yi ladabi da biyayya, kana ma uwayen gidajen ka ladabi da biyayya, ka riƙe uwa da uba da abokanan ka don ka tashi tare da su kuna ƙanana ƙanana. To in dai kana son ka ci nasara, to an gama. Amma na yanzu wallahi babu wannan wallahi. To ka ji abin nan ma nake bakin ciki da shi a duniya.
A ina Horo ya fara damban da za a ce shi daga sunan Horo, wajen da kisan da ka taɓa yi wanda shi ne daga nan sunan Horo ya fara shuhura a duniya, za ka yi tunawa?
Eh, ina biyu hoto, ina ɗan yaro horo na yi kisa, shi kenan wasu na ya ɗaga tuna na wani dambe Gusau, na buge Sani Shagon Yan Nawa lokacin da ina gura mana. Ina buge Sani Shagon Yan Nawa, shi kenan suna na ya Sokoto, sai na bi ta Sokoto, sai suna na ya bi ta Yawuri, na bi ta Yawuri, suna na ya bi Birnin Kebbi, na bi ta Birnin Kebbi, na wuce Ibadan, daga Ibadan na shiga Lagos.
Da ka buga gurin waɗannan ba shi?
Kan borawa ba, ai ni ko kunu bai nuna min gura ba. Ai ko da ake ce goro ma da su sha kunu su sha ma cikin su, to ni gaba ɗaya ni wallahi an goro ma da ni in na sha na zuba sai ma na cika ciki na, in zuba aljuna, in zuba aljuna, in sha ma ciki na, in dura kuma cikin marata, in taka dambe kuma in buge.
A tsakanin kudu da Gurmaɗa, tun da ka ɗan taɓa Gurmaɗa, a iya cewa kenan a tarihin Horo ya fi gallazawa kudawa, domin kila akwai ta ƴar kawo tsakanin shi da Gurmaɗa, cewa ya taɓa wasa a cikin su, ko kuma da aka tashi yaƙin kafin Gurmaɗa da kanawa yaƙi.
A wallahi na hicin kudawa.
Akwai ɗan kara ke tsakanin da Gurmaɗa kenan?
Akwai karatu, ai ka san ko mutuwa mana ya koya ma yi.
Akwai ɗan
Ana ɗan ɗaga masa rawa sun da an ɗan san juna, ɗan zanna kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Da abun na ga nogo nogo ba na ce to na tsaya ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam, kai ka buɗe wuta.
A'a, to sai na je can garin da ake suna, sun je sun ware dambe, ni kuma ya arewa ke bani kuɗi, sai na ce kai, yanzu arewa yan ba arewa ga inda ake bani kuɗi in koma gida na. A'a, tun da sun ware dambe to su je su ta ware waren su, amma ni ina wurin da ake bani kuɗi, kuma ko kama da dambe ko gidanmu guda da shi sai mun yi.
Ka buga dambe a gaban Shata?
Na buga dambe gaban Shata.
Shata ya bayyana karara bakuri ne. Ya ka iya yin dambe a gaban Shata da ƙwarin gwiwa da cewa ne kana garin Funtuwa ga Shata ko ba kusan kudawa ke goyon ba a wannan lokacin? Ya ka ba mu labarin yadda ka dambe a irin wannan yanayi.
Kam ai ni na san Shata baƙin bakuri ne. Dambe ne mun kai ragas. Kowa da ni da Audu ɗan farin tafki mun kai ragas da shi. Wani maimakon ya ba mu kuɗi ya raba mu, wai shi bai gani ba a koma. Kuma dan ba mun buguwa, ai muna koma sai an ka buge na ce to ya gani bana fara garan wancan.
Dama abin da yake so
Eh, sai na bar garin.
Na yi wata hira da Shagon Mada da ya ce saboda kai ya shiga dambe. Ya ce saboda abin da ya ce ina ban gaya maka ba san gaji ba a lokacin baya kamar ya ce saboda Horo ya shiga dambe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ƙarya ne. Dan ni lokacin da nake otiti mai tabako na ina horo zaraka ne don uba ne bai ma zo ba.
To ina ga kamar ya ce ka taɓa Jafaru yana daga cikin abin da ya dugun zuma shi.
To sai dai yana ɗan jariri ya ji labari na buge Jafaru, ran shi ya ɓaci, ya ce to sai bari ya ɗauko wasu uban shi ko ba haka ba. To mun yi dan da shi. Ko da muka yi dan da shi lokacin horo ya yi sanyi, da lokacin da ya yi to lokacin da yana horo jaraka ne.
Ba za a ji sunan Shagon Mada.
Ha ba wata meme kan bora.
Shi daga cikin abin da kuda ke bugun ƙirji kullum in za su ce horo suna so su ɓata suna su ɓata jamawa rai, abin da suke fara kira sunan Shagon Mada. Ana ganin a tarihin da babu wanda ya taɓa ma kisan da ya maka.
Tsaya, ba wai ƙarya ne. Da ba ka je ina da ka ce na magana ko kirari ko yana surutu sai ne sa ce ta yi ta yi, sai da ya min 5-0 ne ko 4-0 ne na mamancewa, sai da ya min suwa a duniya ko ba wanda ya taɓa min wannan kisan. Kwana in tashi zuciya ta ta yi kuka, ni kuka ma ba zai zo ba, amma zuciya tana na wata ya mace take, da na ga uku kai, da na ga biyu ma ta yi, gari ya waye fa yau, to hankali na bai kwanciya in dai ta yi na gari, to dan na san wa ko ya ƙara min ko ya rama.
Kisa ne ko ta yi yanzu?
Wallahi guda ne tamkar 100, guda nan mai tamkar 100.
Ya goge ma.
A kai da ranar lantar kadar ana gobe za a ga azumi na ga ana gobe za a ga wata, ni ko na ga wata rana na cito ne a wata A na ce wata mai a da ranar lantar kadar a gorawa shekara aru aru sai dai abu da an taka su da kumbura horo da na zo yana magana ta yi muke magana ta yi, yanzu yana magana ta yi.
Ka kulle ka kulle. Sai ka Yanzu da muka faɗa in ka da kace ta yanzu da muka faɗa.
A ba ina gaban zai tare ni sun son ma da abu kai ni kumbura ba me yasa ya tuba, me yasa ya tuba?
Bari mu koma yaƙin da a da na san lokacin da ina ganin yara muke da kwalba wasu al'umura an yi wannan damban, amma yanzu muka taso zamani ya zo babu kwalba.
Babu shi.
Kwatanta mana wannan damban a lokacin da ake damba da ƙwaro da karan da ake sama da kwalba a lokacin.
Na rinsa da la ilaha illawa da ana dambe da zaran nan da kwalba da ƙaro da reza da komi da tema
Ba doka.
La ilaha illallah, wallahi inda yanzu ana sawa idan ba yan damban da za su ga da yanzu ma yan damban da suke shiga dambe bi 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 da barawa da barawa da shekiya da ba za a same su ba.
Sai
A sun ga wata meme da ai ma fita yan damban da za su to ni da ma Allah ya sa ma raƙumi ga zuwa da kari ne gwaggo ina nan da kari na haka Allah yi ni. Bisa ni na suke.
A wancan lokacin na san
Ƙarfi ya ƙare. Ina suke ƙarhin su ya ƙare abokan dambe na.
Ba ma ajin su yasa gidajen.
Horo ba wata meme ta ba ku horo ta rizab yan kallo ta fultanto.
Horo. An zo lokacin da za a ce a wancan lokacin kila kaga wasu kurakurai da aka buga wanda kawo yanzu da kaga yaro na yi zaka girgiza kai ka ce kai.
Ba ma shi yake ma ɓata min rai ba, an ɗauko ki da ɗan dambe ga ɗan rawa ya ɗan dambe na shagu sha wani ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo dambe ƙarshen zamani.
Ba mutu kan
Su ke yi ni ke son koya, wallahi koyewa nake. Wallahi Allah so ga zamanin mu ba haka kan bora baro a to in ka gana rawa sai na ba mutum ke ci da haka na ke ce mai horo bora eh kuma a faɗi.
Wato In ga kana rawa munna ce ta ka buge wani.
Ina mun kan bora oba aljannu ma sai sun taya ni rawa kan bora oba.
Horo, wani kisa ne Wanda baya ga ka kira taye daga ɓangaren kudu, wannan ko shakka babu wannan bai rasa nasaba da abin da ya sa horo ya ce babu sassauci tsakanin shi da kudu, kila saboda kuɗin nan ita ce tafi cin horo. Wani kisa ne wanda horo ba za ka taɓa mantawa da shi ba, in ma saboda kisan ka ganta ruwa ruwa amma ka zo ta juye da kanka?
Ai ina gaya ma, babu wani kisan da yake bata mara yana da tayi, amma da na mai gudan na Allah ya yi mai wannan abun ma na mamanta da wani.
Me bambancin kisan da kake wa sauran mutane da taye da ya sa na taye bambanta cewa ya shafa duk kisan kuɗin da ya maka? Me wani irin kisa ne wannan? Ya kai mai kisan?
Ina neman abu ruwa jallo ba ma in buge shi mugu kisa ba, ya tsane ma dai haka.
A ce.
A ce ne ya taba. Eh, to Allah na go har ruwa sai da wani zuba a ƙasa na sha. Sai na zuba ruwa a ƙasa wallahi na sha.
Wannan ya ishe ka.
Wannan alhamdulillah.
Kana ganin amma kai amma Eh, amma a naka tunanin wannan ya
zero. Ai ko dan da kake zuwa gidan ƙwallo a masu cibiyar cewa za ka
Kamar
ka canza team.
Yanzu wannan kana ganin ya faranta zuciyar jamawa ya sa sun je jin wannan
Ɗan ai Jamus ai ƙasar ɗan ga sun ga ɗaukar. To kasan mutane in sun ka tashi ma alheri ba a mugun sarki sai mugun Buhari. To.
Bari mu koma abu na mafi farin ciki da ya faruwa da Ashiru Horo a duniyar dambe. Banda kisa, alheri na duniyar dambe wanda ka samu, wane ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba? Shine kullum in ka tuna shi za ka iya cewa eh, lallai dambe ya maka komai. Wani alheri ne guda ɗaya.
Wallahi alherin da Zurmi ya yi.
Alhaji Zurmi.
Yi wallahi ba zan taɓa manta hayan mutu. An kai min aure. An kai min aure. An kai min mota. An kai min kuɗaɗe ba ma san adadin su ba. Ai wallahi ko incin kuɗi ya iya kuɗin na kai wallahi yana gama kuɗin na kama ga 'yan dambe, ɗan dambe bai ma zo ba. Kuɗin na kama.
Za ka faɗan ka dambe? In ɗanka ya ce na son dambe za ka washe shi?
To in dai yana son dambe tsakanin da Allah ya je ya yi, ni ba gado ne ba yi na yi. Ba sa irin aljanun da aka ne ba.
Na ga lokaci ya taho, wani kira za ka yi ga matasa 'yan dambe masu tasawa? Sannan kuma tsaya, kila har yanzu a matsayinka na uba a dambe akwai wanda kake so Allah Allah kake kalli dambe suka so ga suna buga dambe saboda dambe suna burge ko kuma kana so ga an buge ɗaya daga cikin su. Ba ni wannan labarin.
Eh, ina so, hakika ina so. Amma ba shawarar da zan ba da 'yan dambe su gyara ya za su gyara.
Me gyaran da za su?
Gyaran da za su yi damban da suke na tsalle-tsallen nan, a'a. Waɗuwa dai ka san cinikin waɗuwa ka siyi ko ka ci riba
ko a ci riba kanka.
Ko a ci riba kanka, ko ka buge ko a buge ka. Dan bai nan sa'a ne. In ka tsaya kai wannan dan tsakanin ka da Allah, wallahi za ka samu alheri har sai ka taimaka ma wani. Kuma ka yi ladabi da biyayya da ka rena mutane. Game da komi ba komi ba ne ba, in dai kana son ka ci galaba dan ka yi suna. Amma in dai za ka rena mutane lagaban ka waye wannan ya gaya ma ka je ka ke waye ka ke waye, to sai ga komi ya canza ma.
Ba kai wannan labarin dan mawa kake so ka kallo yanzu, ko a ce inda baka da ko ka so kalli dan wani, akwai masu tasowa ɗin nan ko wanda suke buga dambe a ko da cikin manya ne, akwai wanda sarki Horo ke so ya kalli dambe, yake kallon dambe shi yake burge shi, dambe suke burge shi.
A kuma ka takalo magana.
Kai ta ai.
Ka takalo magana saboda ni wa zan kalla?
Wa zai bugi Horo yanzu? Ba mai dukan Horo. Horo ni ma da ake nake tsoron duka, ina faɗi ana ji, ina kuma ga kai wanda ba irin dukan da ba gani ko ba za ka bugu ba, ni ma da zan bugu. Ga ya mun wane ne kake so kalli dambe saboda dambe suna burge ka, ko kuma kai in ba akwai wanda kake so ga an sunan ni, ga ni ba komai na filin ko ba horon ba ne.
A horon ne.
Ya yi mana.
Ni to ni yan dabban dai ga sana, amma ni ina da su da yawa, ina da su ga dabban su so yi nasara ko a tashi duro. Ka san da cewa ni kowa na wanda.
Shi dan mutum shi ne ke ga kamar mutum ban wani ban ko suna da yawa, ba ni mutum biyu.
To ga gani dai baran baka na Ali.
Na.
Baran in baka autan dan banza. Kaga shi wannan akwai ladabi da biyayya, shi da ya san mutum yana ɗan ƙaramin shi. Wallahi akwai ladabi da biyayya. To ga ladabi da biyayya nan da yake shine Allah ɗaukaka shi ma.
To kaga na samu abin da ke so yanzu, abin da ya rage yanzu za mu iya samun kirari na yan nan ba san tare da Horo nake, saboda wanda ya ga ka in bai ji wannan.
A kowa ganin ya sani ne sai dai tambayar rashin arziki.
Ana wucewa wani sarki, wani sarki, wani sarki, na kamo shi na sa shi aljihuna. Da yana motsi, yanzu kuma na ga ko motsi bai yi ba da na zo bara ba. To ni ne horo ke magana, otiti mai mai tufa ko horo tarzo. Eh, ku ga gane.
Akwai wata alƙulun da kace za ka fara.
Akwai alƙulut yawwa, ai ta kana ji, ai biki ne na zo.
Yawwa.
A biki ne na zo, alƙulut tana nan tsaye. Eh to, ni ka ga yanzu ni uba ne ni. In wani ubana ne, ni ma uba wasu ne.
Kwarai kuwa.
Ni kuma a mai maza people, mutumin mutane ne ni. To an gayyace ni biki.
Dole ka zo.
A wata ma a Na jama'a.
Kuma na jama'a ma.
To an ce ana bikin jama'a ba a ga sarkin dambe ba horo.
Ba horo ba, ba biki.
Gara ba biki ko to da horo ya kunno kai ne wa.
Biki ya cika.
To a gari tun jiya ake celebration ha ai yanzu in ban da ma yan kallo za ma so mi otumeme an zo za a yi mai wa ta ina la la la.
Masu kallon mu, a madadin Ashiru Horo da jama'a suna Abubakar Adam Mutuwa da muku lafiya.
Haka kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.